Bismillahirrahmanirrahim. Raunin Duniya, babi na 19. Barka da dare, ya furta a natse. Har yanzu baya jin wani sabo, shaƙuwa ko soyayya a tare da shi. Yana jin ta kamar kowace baƙuwa, yana kuma jin ta kamar kowane baƙon abu na rayuwa. Ƙoƙarin wadata fuskarta da fara'a ta yi kamar yadda Zuwaira ta shawarce ta don samun isa ga burika da muradunta. Ai na cire tsammani da zuwanka Musaddiq, wai dama haka duniya take? Na zaci komai girman laifin uwa ɗaya yana iya yafe shi ko? Ta faɗa murya a sanyaye, idanunsa kaɗan ya ɗaga yana kallonta. Ya kasa gamsuwa da ita har yanzu, yana jin ina ma a ce yadda ta furta waɗannan kalaman a bakinta, haka suke a cikin zuciyarta. Ki bar wannan maganar mama, abu ne da ya riga ya shuɗe. Kin wuni lafiya? Ya maida magana da tambayar lafiyarta. Alhamdulillah, sai dai yayanka ya watsar da ni Musaddiq. Ya bar ni cikin buƙatar rayuwa da abubuwan da a zahiri ya cancanci a ce na fi ƙarfinsu, amma suna neman fin ƙarfina. Ta faɗa a kare. Mamaki ya sake lulluɓe shi har ya gaza jurewa sai da ya ɗaga idanunsa ya ƙare wa suturar jikinta da kuma falon da take ciki kallo. Tana cikin ni'ima da wadatar da babu abin da ta nema a rayuwarta ta rasa, amma tana kiran abubuwa da dama sun fi ƙarfinta. Anya kuwa da kyakkyawa da kuma tsarkakakkiyar zuciya ta dace rayuwarsu? Anya wannan tsohon maƙalallen halin baya tare da ita? Shi ne mutum na farko da ya fi kowa sanin cewa Hammansa baya wasa da ci, sutura, sha, muhallinta da lafiyarta. Bayan ya ɗauke duka wannan kuma da wani ajiyayyen salary na 100,000 duk wata, duk da aƙida ba wata ƙwaƙƙwarar buƙata guda ɗaya da a shekarunta da ta yi wa rayuwarta saura. Hatta da man fetur da ake zuba wa motocinta guda biyu bai ɗauke wa kansa ba. To me take nema sama da wannan cikin dukiyar da aka same ta a sanda ta nisance su? Cikin dukiyar da aka same ta a sanda ta guje su? Cikin dukiyar da aka same ta a sanda take can cikin duniya tana kalar rayuwar da ta zaɓa, kalar rayuwar da ta fifita sama da ta rayu da su. Bana jin akwai sauran abin da Hamma ya rage ki da shi mama. Ya gaza jurewa sai da ya faɗi mata, idanun shi tsar a kanta, zuciyarsa kuma cike da mamakin furucinta. Idonta ita ma ta kai kansa tana kallon sa. Yanzu a naka tunanin, a matsayina na mahaifiyar mutumin da ya mallaki kamfanin sarrafa diamond, mutumin da yake da harƙalla da manyan kamfanoni da suke a ƙasashen waje, ƙasashen wajen ma manyan ƙasashen da suka tumbatsa ta fannin tattalin arziki da ƙarfin mulki da iko, mutumin da yake nemo kaso mafi tsoka na dukkan abincin da Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya suke ciyar da al'ummarsu. Amma a ce abin da zai iya cira ya bani na zallar kuɗi shine 100,000? Ta aje masa tambayar, ranta yana fara mata zafi amma tana danne shi. Ci gaba da kallonta yana fahimtar abubuwa da dama tare da ita. A yau kuma a yanzu sai ya ji shi ma ya shirya tambayar ta. Idan har ya miki kaɗan kuma Hamma bai kyauta ba. Wace buƙata kike da ita da zaki da kuɗi? Tambayar sak irin ta ɗan uwansa kenan, amsar kuma da ba za su taɓa samunta a bakinta ba har abada. Musaddiq, yanzu bayan ci, sha, sutura da biyan duka sauran buƙatu da za su taso, shikenan iya abin da nake da buƙata a matsayina na 'yar adam? Bayan ina da ɗan da a kullum idan zai bani kyautar miliyan 1 ba zai ji komai ba a jikinsa daga abin da ya mallaka? Mama, kin taɓa zuwa da wata buƙata kika ce kina so a yi miki kaza ko a yi ma wani kaza wanda ba zallar kuɗi zaki amsa ba da Hamma ya taɓa ƙin yi miki? Ya jefa mata tambayar yana son gane ainihin gaskiyar da take son lulluɓewa. Kai Musaddiq, kalle ni nan, dukan ku kai da Fuad ni na haifi abuna. Ban yi lalacewar da dan za ku yi min wani abu sai na zama tamkar almajira a wajen ku ba. Allah ya baki haƙuri ya wuci zuciyarki, ya faɗa kawai don kawo ƙarshen zancen. Can ƙasan zuciyarsa babu gaskatawa ko yarda da ita ko kaɗan. Idan ya yi rantsuwa ko kafara ba zai yi ba, ba haka siddan Hammansa ya iya yarda ya sake wa mama tsurar kuɗi ba. Ya yarda da shi 100% yana kuma bisa bayyananniyar hujja da kuma dalilai. Kawai dai mutum ne shi mai tsananin zurfin ciki da miskilanci. Wannan yasa idan ya aiwatar da abu babu lalle ka fahimci don me ya yi. Kuma ba zai taɓa zama ya yi maka wani bayani ba game da hakan. Shiru ne ya biyo bayan wasu mintuna, tana ta ƙoƙarin controlling kanta don har yanzu bata kai ga cimma burinta na abin da take so ta ji ba. Ta burzar da iska kaɗan sannan ta fara kiran ɗaya daga cikin masu aikinta. Kamar koyaushe da sassarfa ta iso saboda tsoro da gudun saɓa umarninta. Ki sauke kayan abincin nan a nan ko dining ɗin za ka hau ka ci? Ta tambaye shi tana duban sa. A zahirance so yake ya gaya mata ya ƙoshi, baya buƙatar cin komai. Amma ya tabbata faɗin ba abin da zai haifar sai wani rigima da tashin hankalin. Don haka ya ɗan gyara zamansa. Ta kawo nan ɗin, sai ta juya ta watsa mata kallo. Kin ji abin da ya ce. Suna zaune ta dinga sauke kwanukan abincin. Warmers na alfarma masu tsananin tsada da ko a gidajen masu sukuni sai wani da wani. Da kanta mama ɗin ta yi serving ɗinsa don buƙatar ta shine ya saki jiki ya ci sosai ta yadda za ta samu damar yin magana da shi ta kuma samu duka information ɗin da take so. Bismillah, sako, ta faɗa da salon ba da umarni na kai tsaye. Bai Musa mata ba ya zamo ya sako, sai ya fara kai hannunsa ya ɗauki glass cup na lemu yana juya shi a hannunsa. Spoon ta ɗauko ta ƙara a plate ɗin, ta kalle shi da murmushi. Mu ci tare ko? Kai ya gyaɗa kawai yana duban kwanon. Komai ya yi masa bambara ƙwai. Ko a shekarun baya da suke da ƙananan shekaru ya iya abin da ƙwaƙwalwarsa za ta iya riƙewa, baya jin sun taɓa zama kwano ɗaya sai yanzu da ya zama cikakken mutum.
Ko a baya sanda bai kammala iya cin abinci ba, idan ta zuba musu ta tura musu ta shiga sabgar gabanta, Hamma ne ke zama ya bashi komai zafinsa har sai ya ƙoshi. Hira take sako masa a hankali tana cin abincin yana juya cokalin kawai a ciki bayan ya dira kwaf ɗin lemon. Sai bayan da ta soma karantar kamar sakin jiki ta tare da shi sannan ta ajiye nata spoon ɗin tana duban sa cikin murmushi. Ya aka yi kai da ɗan uwanka Musaddiq, wanda duk duniya ba shi da kowa bayan kai, amma ka nesanta kanka da kalar sana'arsa, ka mai da kanka baya ta hanyar hayar sanya jikinka al'amura ta harkar gona? Bayan sana'ar ba taka bace, gadon gidan Alhaji Hamza Kibiya ɗin ne za su ɗauke ka su cusa ka, sannan su raba ɗansu da Fu'ad, kai su tsige ka daga gare shi. Wani irin ragon azanci ne wannan shirme da shashancan? Sannan wannan kaɗai ya isa ya nuna akwai mummunar manufa da ƙulli cikin zuciyar Amina, da manufa aka shirya wannan. Maganganunta sun yi masa girma, mamaki kuma ya lulluɓe shi har sai da ya tsaya kawai yana duban yadda mama ɗin ta haƙiƙance. Ba zan yarda ba a raba min kan yarana bayan a mahaifa guda suka kwana. Don wannan zalunci ne kawai. Duk yadda za ka yi ka nemi komawa sashen da ɗan uwanka yake aiki, shi ma kuma zan masa magana, kaji? Sai ta ƙare shi kuma cikin kwantar da harshe saboda magana ta gaba da take son yi. To kawai ya iya cewa da ita, ya sani ba sai an gaya masa ba, mama ɗin ta yi nisan da bata jin kira. Hakanan dukkan wani bayani da zai ce zai yi mata yana zaman ɓata lokaci ne kawai a wajenta. Yanzu bayan kamfanin Diamond ai ina sanya ran zuwa yanzu addu'ata ta cicciɓa Muhammad zuwa mallakar wasu ɓoyayyun kamfanonin ko? Ta faɗa tana murmushi tare da tsare Musaddiq da kallo. Duban ta yi sosai yana ji har cikin zuciyarsa da gangar jikinsa bai gamsu da yanayin tambayar tata ba, don haka girgiza mata kai kawai yayi. Ban san komai akan shi ba mama, tunda ba sashe ɗaya muke da shi ba. Wani abu ne ya tsaya mata a wuya, amma sai ta yi ƙarfin halin danne shi ta amsa masa. Haka ne, amma dai baka ce baka san ƙarfi da nauyin kuɗaɗen da suke shigo masa ba ko? Sake ɗaga kai yayi yana duban ta, zarginsa yana sake tabbata. Bana ce ba mama, abu ne da ya shafi sirrinsa kuma ba a ƙarƙashinsa nake aiki ba, ni ina ƙarƙashin Faruk. Eh to, maganar gaskiya sai yanzu na fahimci kimiyyar da ta sanya Amina ta yi kutun kutun ɗin cusa ɗanta wa Muhammad, kai kuma ta raba ka da shi. Kana jininsa wanda ba shi da na biyunsa a duniya amma baka san komai ba? Wanda ni na imani a yanzu inda zan zauna da shi Saddiƙu na yi masa ire-iren tambayoyin da na yi maka ɗin, yana da amsar kowacce fes. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ta samu salwantar da Fu'ad da dukkan abin da ma ya mallaka. Idanunsa ya runtse yana jin zafin mummunan zaton da mama ɗin ke jefar 'yar talakar mata. Matar da ta zame musu bango majingina, matar da ta zaɓi farin cikinsu a kan nata, matar da silarta ne a yau suka zama dukkan abin da suka zama, suka kawo izuwa matakin da suke kai yanzu. Matar da banda ita da yanzu shi da Muhammad ɗin duka da take takama da shi ba san a wace shiya, nahiya ko yanayi suke ba. Mama, ya faɗa yana buɗe idanunsa a kanta ba tare da ya shirya tsaida maganarsa ba. Duk yadda kike tunanin Anni fa ba haka take ba. Idan baki gode wa Anni ba, bai cancanci ki jefe ta da mugayen zato ba. Kamfanin nan da rayukanki suke ɓaci a kai, asalin diamond ɗin da aka samu ba Hamma ba ne kawai ya same shi ba a lokacin suna tare da Bibi Faruk. Amma shi ya haƙo shi kuma ya samu nasarar tsira da shi. Ka ɗauka ban san duka wannan ba? Sai magana tana tsare shi da idanunta da suka cika da ɓacin rai. Lallai sai sun nuna mata fifikon matar can a kanta ne bayan ba ta da masaniya akan sanda ta ɗauki cikinsu bare kuma haihuwarsu? Eh haka ne, amma shi Bibi Faruk bai da sha'awar harkar diamond, noma ya fi so shi yasa. Shi yasa aka fidda haƙƙinsa aka bashi nasa kason, dukiya ta zama ta Muhammad shi kaɗai. Amma duk da haka ba su ƙyale shi ba yana amfana da abarsa shi kaɗai ba, saboda nasa kason da nasa ɓangaren na haƙar ma'adanai ya fi noma albarka da kawo samu. Shi yasa suka tattare shi suka kuma ɗora masa dukkan lalurarsu, suna zuƙe shi sannan a hankali. Suka kuma nesanta ka da shi, suka haramta maka sanin komai da ya shafe shi ta cusa ɗanta. Ta ƙarashe magana da wani irin ciwo da emotion daga zuciyarta. Mama, ya kira sunanta yana son dakatar da ita. Baya ƙaunar ko kaɗan waɗannan kalaman marasa daɗin sauraro suna fita daga bakinta zuwa kawunan mutanen da suka yi wa rayuwarsu tsayuwar da babu wani mahaluki da ya taɓa yin ta. Ni na zaɓi fannin noma da kayan abinci, ba su suka sani ba. Ba wanda ya bani shawara. Musaddiq, ina faɗa kana faɗa duk akan mutanen can, to wai shin ko zaka koma cikin Aminatu ne ta sake haifar ka a matsayin ɗanta ba ni Mariya ba? Magana ya ji ta yi tsauri da yawa kuma ya sani uwa uwa ce komai lalacewarta. Haka nan ba a canza wa tuwo suna, don haka ya miƙe tsam don dama a ƙagare yake da wannan zaman da bai ga ma'anarsa ko amfaninsa ba. Ya ɗauka za su yi hira ne irin ta ɗa da uwa. Ya ɗauka za ta tambaye shi bayan ta bar su yaya suka rayu. Ya ɗauka za ta nuna nadaman barinsu da ta yi sun ba su gama zama mutane ba. Sai ga shi gaba ɗaya hasashenta da hangenta ba a nan yake ba. Da gaske ne abin da zuciyarsa take raya masa. Ta biyo ɗaukakar su ne da dukiyarsu. Allah ya baki haƙuri ya wuci zuciyarki, sai da safe na barki lafiya. Ya faɗa yana juyawa yana fita daga falon zuwa farfajiyar gidan.
Da kallon takaici ta bi shi, shi kansa mai sukuni da wadata ne wanda zai iya kashe mata ko nawa take buƙata, balantana a gangaro kan Muhammad. Mahaukatan kuɗaɗe ke shigo musu daga harkar noma, kayan abinci da sauran kayan masarufi, kuma su raba su cikin ƙasashen Afirka da ma ƙasashen ƙetare. Tana da dukkan information daidai gwargwado a kansu, amma sai gashi wadatar kowannensu yana son zame mata hoto. Yadda ranta yake a ɓace sai zama ya gagare ta, ta kai ta kawo kusan sau uku, tana ji har cikin zuciyarta ya dace ta gaggauta ɗaukan mataki. Ya kamata ta yi wani abu akai kada komai ya ci gaba da tafiya a haka. Daidai sanda ta kai dab da ƙofar ta ji hon na mota da kuma shigowar ta farfajiyar gidan. Bata bi ta kai ba, amma zuciyarta tana mamakin baƙon daren da suka yi. Mintuna 3 kawai ta yi sallama cikin falon, sallamar da ta sanya mama ɗin waiwayowa tana amsa mata fuskar ta babu walwala. Sanye take cikin wani lafiyayyen lace ruwan zuma, kallo ɗaya tak zaka san cewa ba na ƙananun mata ba ne, ba kuma ƙananun kuɗi aka sanya aka mallake shi ba. Ɗinkin bubu ɗin da aka zuba masa zagayayyen ɗauri ne saman kanta da zai gwada maka adadin wayewarta da kuma zurfinta a sanin da ta yi wa duniya. Mayafinta na yafa a kafaɗa ɗaya, daga hannayenta har zuwa wuyanta adon sarƙa, zobe da bangles ne da babu ko tantama da shakka na gold ne. Ita ɗin idan ka kalle ta bai fi ka bata shekaru 45 ba, sai dai kuma ta ɗara hakan, don a yanzu tana dosar cika shekaru 60 ne a duniya. Daga bayanta wata mace ce wadda duka ba za ta haura shekaru 40 ba, riƙe da wata kyakkyawar handbag wanda babu ko tantama jakar matar da ke gaba ne saboda dacewa matuƙa da ta yi da kayan jikinta. Maimaita sallamar ta yi a karo na biyu tana duban mama fuskar ta a sake. Wannan ya sanya mama ta yi ƙoƙarin sakin tata fuskar gami da sakaye damuwarta a gefe. Cikin mamaki da tarba mai kyau ta matsa gare ta tana tararta. Hajiya, isowar yaushe? Ta tambaye ta tana murmushi. Tun shekaran jiya fa, gajiya na yi ma na gudu. Amma a san ɗan ahalan sai farkon sabon wata za mu dawo, ta furta tana neman wajen zama. Zaman ita ma ta yi a kujerar da ke fuskantar ta. Da kyau, ai ya kyauta wallahi, ko yanzu aikin huta ko? Yadda ya kamata kuwa, wai ni kan Musaddiq nake gani yana fita sanda nake shigowa da mota? Dan taɓa baki kaɗan mama ta yi sannan ta amsa cikin salon rashin bawa maganar muhimmanci. Shine mana, hala bai gane ni ba don bai yi min magana ba. Ko ya gane kin ma babu lalle ya miki magana ai Harira. Ta amsa mata ɓoyayyiyar damuwar fuskar ta tana bayyanar da kanta. Kallon tsanaki Hajiyar mamallakiyar sunan Harira ta yi wa mama kafin ta ce, ban gane me kike faɗa ba Mariya. Ƙarasa bawa sauran ɓoyayyiyar damuwar ta ƙofa ta yi ta fallasa. Don tambayar ta Harira ta yi mata ta zama tamkar susa ce ta yi mata akan ciwonta. Ina da damuwa Harira, ina da damuwar da har kwanan gobe na gaza gano maganinta. A natse Hajiya Harira ta waiwaye ta ta dubi 'yar aikinta wadda ke tsaye daga gefe. Tunda suka shigo take ta faman gaida mama ɗin amma bata ma ji ta ba bare ta amsa. Ajiye min jakar ki fita daga waje ki jira ni, ta faɗi mata. A dadabce ta ajiye jakar sannan ta juya da hanzari tana ficewa. Abin da ya ba Hajiya Harira damar maido hankalinta ga mama. Na yi tunanin kawo yanzu kin yi nisa daga dukkan wani abu mai suna damuwa daga ran da ɗan cikinki ya zama mamallakin kamfanin Diamond Co. Daga sannan sabuwar damuwa ta fara Hajiya Harira. Mama ɗin ta furta ranta yana matuƙar ƙuna. Idan na kalli yadda kike fantamawa Hajja sai na sake tabbatarwa kaina lallai akwai aiki a gabana. Aikin kuwa shine yadda zan mallake 'ya'yana. Wani irin duba Hajja Hariran take mata sai kuma ta kyaɓa baki. Ke da wanne baccin kike yi da baki aikata hakan ba Mariya? Wane gangancin ya kai ki? Baki san daga ranar da Allah ya yi wa 'ya'yanki arziki ba akwai tarin mutanen da dama da suke marmarin juya matsayinki su haye kai ba? Kin gani nan Mariya? Kaf 'ya'yana babu wanda ya isa ya aiwatar da wani abu komai girmansa kuma komai ƙanƙantarsa ba tare da sani na ko yarda ta ko sahalewata ba. Ke ko da matansu ko 'ya'yansu za su yi wa kuwa sai da sani na da yarda ta. A cikinsu babu wani gida da ban san me yake gudana a cikinsa ba 24 hours. Yanzu haka katafaren gini na sanya suke yi na bai ɗaya duka za mu zamana a muhalli guda. Kai kawai mama ke gyaɗawa, a yau ta yarda ta miƙa wuya ta kuma yi saranda kan cewa Harira ta fi ta shu'umanci. Iya yadda ta ba da labari, labarin cike da izza da alfahari kawai ya isa gaya maka gaskiyar haƙiƙanin zahirin abin da ke faruwa. Jikinta ya isa ya sake ƙarfafa maka zancenta. Tsananin alfahari da take yayin ba da labarin kuma zai gaya maka yadda take jin daɗin yadda take tafiya da rayuwarta. Ina so na zama uwa mafi gata a duniya Harira. Ina so na zama uwa mafi izza akan yaranta. Ina so na zama uwa mafi zama abar alfahari abar nuna a duniya. Ina son ‘ya'yana su dawo ƙarƙashina, na mulke su kamar yadda ubangida yake mulkar bawansa. Su zamana a tafin hannuna kamar yadda jariri sabuwar haihuwa yake zama a hannun mahaifiyarsa. Wani murmushi Hajiya Harira ta saki tana duban mama. Lallai Mariya, burinki mai girma ne, amma dai kin san kin baro kari tun ran tubani ko? Ko mu da muka raini yaran har suka girma muka aurar da su, ba mu gusa ko nan da can ba, muna gabansu suna gabanmu. Sabunta ayyukanmu muke akai-akai, muna yi matansu suna yi. Wanda ke da nasara shi ke samun rinjaye. Ballantana ke, yaranki ina da tabbacin suna buƙatar gagarumin aiki kafin samun saituwarsu akan bigiren da kike so. Abin da ya wuce ya wuce Hajiya Harira, yanzu me abin yi?
Gyara zama ta yi sosai tana ba wa Mama dukkan hankali da natsuwarta. Akwai plans guda biyu, plan A da plan B. Idan A bai yi aiki ba, za mu wuce zuwa na biyu. Kamar? Ta tambaye ta cikin matsuwa da jin bayanin. Yauwa, na farko akwai wajen mutumin da zan kai ki wanda shi yake min aiki akan komai. Kai kai, amma kin gama min komai. Mama ta faɗa tana gyara zamanta da kyau, fuskarta na washewa da maɗaukakiyar fara'a saboda ta hangi zuwan nasararta a nan kurkusa. Ta hange ta tana fantamawa fiye da yadda Hajiya Harira ke fantamawa. Ba komai fa, zaman tare ai ba ƙarya ba ne. Za ki zayyane masa dukkan abin da kike da buƙata wanda nake da imani a kansa mallaka sai yadda kika juya su. Akan Mansur ya fara yi min aiki lokacin da ya yi aure, sai na fuskanci wani abu. Magana ta ƙasa take da maganar matarsa. Dukkan umarni da zaɓi nata ne, sai abin da ta ga dama, sai kuma abin da ta ce. A sannan na farga, amma in gaya miki ina yi yarinyar nan tana nata. Har daga ƙarshe na haɗu da ɗan duma. Tuni na saka ya ƙara mata wuta a gidan. Mansur ya sake ta ta yi gaba. Tun daga ranar dukkan wanda zai yi aure a cikin su ni ce nake zaɓa masa yarinyar da nake so ya aura, wadda zan cimma buƙatuna ta hanyar ta, wadda zan juya ta ba musu ba kuma damuwa. To ke ma wannan shine plan B ɗinki idan na farko ya ƙi aiki. Shiru mama ta yi tana jinjina kai, lallai duk iya yadda take ganin mulki da isa da kuma izzar Hajiya Harira ta wuce nan. Wannan shine cikakken ma'anar hamshakiyar uwa ko kuma cikakkiyar uwa. Idan so samu ne tana son kamar haka ko sama da hakan. Amma bana jin Musaddiq zai ƙara watanni 6 ba tare da yayi aure ba. Ko yau yau za a ɗaura auren kina iya ruguzawa ki maye gurbinta da wadda kike so, ta faɗa kanta tsaye cikin confidence. Waye babbar damuwarki a cikinsu? Muhammadu? Kai ta jinjina. Ta fi damuwa da kama shi a hannu fiye da Musaddiq. Ta san waye Fuad ɗin. Yana da tsauri da tsananin da ita kanta ta yi imanin mafi rinjayen aikin a kansa za a gabata. To ki manta da batun Musaddiq, mai sauƙi ne. Haka ne wannan. Ta faɗa tana murmushi, tana jin cewa ƙarshen matsalar ta ya zo, tana jin cewa lokaci yayi da za ta cika muradanta. Yaushe za mu tafi zuwa wajen ɗan duma? Kin san ba a bori da sanyin jiki. Ta karkata tambayar ta ga Hajiya Hariran cikin zumuɗi da farin ciki, tana jin ɓacin ranta yana zagonyewa. Tunda suka fito daga wajen a cikin jikinta kawai take jin ta uncomfortable. Haka kawai take jin kamar akwai wani abu. Ta yi dukkan research da idanunta, hankali da kuma tunani, bata ga wulgawan mutum ba. Haka nan bata ga alamun ana bibiyar su ko wani abu da yayi kama da hakan ba. Sai dai har suka soma nisa da wajen bata samu nutsuwa ba. Abinda muddin ta soma jinsa a jikinta zai yi wahala idan babu afkuwar wata matsala. Minapep, idan zai yiwu ka kai ni Madabo, zan ƙara maka wani abun. Ta ce wa mai abin hawa, malam ne yake ta faɗo mata a rai, dattijo kuma kamilallen mutumin, ma'abocin nutsuwa, karamci da kuma ilimin addini. Asalin haɗuwarsu ta fara ne a ranar da za su rabu da Amin, ɗaya daga cikin mazan da suka taɓa shiga rayuwarta da ma tarihinta. Abin ya so ya kwaɓe mata har Amin ɗin ya so fahimtar ainihin wace ce ita ba tare da ta kai ga fita daga layin ba. Ya sanya aka biyo sahunta tiƙa-tiƙan ƙattun da ke gadin ƙofar gidan nashi har da rakiyar karensu guda ɗaya. Malam ɗin shi ya musu kaca-kaca ya kuma haɗa har da Amin ɗin da ya tako da kansa ya nuna masa daraja da martabar mace. Suna ji suna gani ya yi saving ɗinta a hannunsu ya wuce da ita suka ci gaba da takawa a ƙafa har titi. Ita ɗin ma a hanya bai ƙyale ta ba, ya dinga yi mata faɗa ba wai don ya fahimci wace ce ita ba ko ya fahimci ainihin abin da ya haɗo su. Don me tana ɗiya mace za ta bari ta kai gefen magariba a irin wannan unguwannin? Haka kawai ta ji ranta ya nutsu da dattakonsa da kuma addininsa. Rana ta farko da wani ya taɓa yi mata faɗa irin wannan tun bayan shuɗewar iyayenta. A daren ranar ta yi kuka, ta yi kuka, kukan kuma kukan daɗi ne na yadda yau aka samu mutum ƙwaya ɗaya da ya tsaida ta da zuciya ɗaya yana mata faɗa kan shi tsaye. Tun daga wannan ranar malam ɗin ya zame mata ɗaya daga cikin mutanen da suke da martaba a idanunta. A duk lokacin da kuɗi suka samu takan ɗauki wani abu ta yi tattaki ta je ta gaida shi, ta kuma bayar wa almajiransa ta ce a yi ma iyayenta da suka rasu sadaka. Matarsa tana da matuƙar kirkin da ta ɗauke ta kamar ɗiya, kamar yadda malam ya ɗauke ta ɗiya a wajensa. Duk sanda za ta je gidan ba ta gaza fahimtar wasu abubuwa daga Sabrin. Mace ce mai matuƙar hikima da sai da ta kai daga ƙarshe ta karanci wace ce Sabrin ɗin. Sai ya zamana ita ma daga ranar bata fiye ɓoye wa Inna komai ba. Muddin ta tambaye ta, gidan sai yake zame mata wajen samun nutsuwa. Unguwar Madabo ɗaya daga cikin tsaffin unguwanni da ke birnin Kano, wanda take da daɗaɗɗen tarihi. Hakanan ta tara malamai da masana addini masu yawan gaske. Tsukukun lungu loko ne da ko a daidaita sahun a matse yake shiga. Wannan ya sanya ta ta nemi ya ajiye su daga bakin babban lokon da zaka karya ka shiga ƙaramin. Ta buɗe jakarta ta sallame shi, sannan suka fara taka ita da su zuwa ciki.
A rumfar da ke ƙofar gidan ta tabbatar malam baya nan don babu tabarmin karatu. Hakanan ɗaliban nasa sai jifa-jifa, kowa yana sabar gabansa. Don haka kai tsaye suka wuce zuwa ainihin cikin gidan. Da sallama a bakinta suka kutsa kai. Gidan yana nan kamar kullum cike da tsafta. Ba kowa a filin gidan sai hayaƙi da ke fitowa daga kicin, da alamu ana gab da kammala tuwon dare. Yaransu bakwai da malam, maza huɗu, mata uku, kuma dukan sun aurar da su. Don haka inna ce kaɗai ke rayuwa cikin gidan, sai babbar jikarta da aka kawo mata don ta taya ta zama. Sake sallamar ta yi, kusan lokaci ɗaya aka amsa mata daga kicin ɗin da kuma rumfar ɗakin inna. Cikin ƙasa da sakan ɗaya wadda ke kicin ɗin ta fito.